Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma maudu'in namu a yau za mu tattauna ne akan wato shirye-shirye da ake wurin ganin an gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasun Najeriya, wanda kuma ake sa ran za a yi zaɓen yar tinke a wannan lokaci. Wanda yanzu haka dai wannan doka take gaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da a ji shin wani mataki za a ɗauka a kanta, shin za ta zama zai sa hannu ne domin ta zama doka ko akasin hakan za a samu. Za mu ji me yasa wannan doka, sabuwar doka, take nema ta kawo wato kace da kuma saɓani tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa, musamman ma gwamnoni da kuma 'yan majalisar tarayyar ƙasar nan. Za mu ji wani irin tsari ne ya kamata a ce a fi mai da hankali domin da inganta tsarin dimokuraɗiyya. Don kuwa mana ƙarin haske da kuma fashin baki a yau muka gayyaci Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. To Injiniya, barka da kanka da wannan ɓangare.
Yawwa, Malam Aminu, barka dai.
To Injiniya, za mu iya cewa batun a wannan lokaci da harkokin zaɓe yake ci gaba da ƙara karatowa, musamman ganin cewa jam'iyyu ma sun fara yin zaɓen shugabanninsu na ƙasa ma gaba ɗaya. Mun ga jam'iyyar adawa ta PDP ta riga ta yi, jam'iyyar APC kuma tana nan ita ma a yanzu haka ta riga ta sa lokacin da za a gudanar da wannan zaɓe, da cewa dai ba a tsayar da rana ba, amma dai ta ce za ta yi ne a watan 2 na shekara mai zuwa. To batun wannan dokar zaɓe dai wadda ta shafi dukkanin jam'iyyu, kuma al'amari ne da ya shafi da kanta demokuraɗiyyar ƙasa. Mun ga a wannan karan dai majalisa ta yi wato kwaskwarima a cikin ita kanta dokar zaɓen, inda ta amince da a yi zaɓen wato ƙato bayan ƙato kenan za a ce, kuma ce yar tinki a wajen zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasa na ƙasar nan. Wannan batu dai yana neman ya kawo wato saɓani, kuma in ce dai tayar da jijiyar wuya tsakanin su gwamnoni na Najeriya da kuma ita kanta majalisar ƙasa da ta yi wannan doka. Duk da cewa yanzu dai ana jira ga mai shugaban ƙasa zai yi a kai. Da naka tunani ya kallaci wannan sabon kudu kuma ce wannan sabon doka da majalisa ta amince da ita wajen yin tinkin?
To, assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam Aminu, wannan lokaci ne da Allah ya kawo mana, tana yiwuwa insha Allah za a gyara harkokin siyasa. Wanda gaskiya abubuwa sun zo sun zama sai dai a hankali, wanda gwamnoni duk sun anshe fawa gaba ɗaya sun su. To matsalolin Najeriya ma gaba ɗaya gwamnoni ne a halin yanzu da ake ciki.
Saboda?
So saboda su ɗin ba sai wanda suka ga dama shi suke son tsaida. Ƙarshe wasu ma sai an anshi kuɗi sun su a tsaida su. Ga wanda jama'a ke so amma ba a barin su su tsaya. Wanda zai wa mutane aiki, wanda kuma wannan dalili ne na musamman wanda kai ni gwamna ya kira ni ya ce kai nake son ka tsaida, ka je ka lobbying, ka ba da kuɗi, an tsaida ka takara, ka zaɓa, an zaɓe ka, to kuma don me ya za a ka zo ka mutane aiki? Ba zai yi ba. Amma wannan ya tinƙen ita ce za ta dawo da turbar dimokuraɗiyya a ƙasa. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya sa shugaban ƙasa ya ansa mana ya kuma sa hannu a wannan dokai, yanda su 'yan majalisu da sanatoci da suka yi wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa hakan su ma gwamnoni zai zama darasi gare su na su dawo kan hanya, a dinga barin jama'a su zaɓi wanda suke so.
To misali idan muka ɗauki kanta wannan dokar da cewa za mu iya cewa tamkar ta wani ɓangaren kama ba sabuwa ba ne, domin akwai jam'iyyun da sun riga sun yi a baya. Hatta ita kanta jam'iyyar CPC tun ma kamun ta zo ta haɗe ta zama gamayyar wato jam'iyyu da suka dunkule suka zama jam'iyya guda ɗaya tilo. Mun san cewa zaɓen ita ɗin nan ta yi. Sannan kuma ko da ta haɗe ɗin da aka zo a zaɓen da aka yi na baya, tun da na 2015 da kuma na 2019, sun ba da dama ne da cewa ko dai a yi zaɓen 'yan delegate, wanda 'yan delegate za su zaɓi shugabanni wato 'yan takara a zaɓen fidda gwani, ko kuma a ba da dama a je a yi 'yan tinkin na wato ƙato bayan ƙaton kenan, ko kuma a je a sulhunta. Wannan kusan abubuwa uku ne suka bayar da dama. Amma ita kanta jam'iyyar PDP dai ita kuma dama da 'yan delegate ɗin haka ta rinƙa yi. Sannan akwai wasu ƙananan jam'iyyun masu suka rinƙa yin zaɓen ya ƙato bayan ƙato. To za a iya cewa kamar abun wani akwai wani sauyi ne mai yawa ko ya za a kallaci abun?
Akwai sauyi sosai. A kasan wancan lokaci da ya gabata abin bai zama doka ta ƙasa gaba ɗaya ba. Wanda yanzu in mai girma shugaban ƙasa ya sa mata hannu za ta zama doka, wanda a tsari bai da wahala. Kaga masu lalata mana siyasa yanzu ba irin delegate. Delegate yanzu za a zo a saya a basu kuɗi. Yanzu yanzu nan sai wanda suka ga dama su zaɓa. Duk wani congress da ake kawai an je zaɓo su ne su ma don su zo su samu wani abu.
Sai mutum zai ma zaɓe yanzu a halin yanzu da ake, za ka bashi mashin ko za ka bashi kuɗi sannan zai zaɓe ka, amma baka bashi a ƙasa ba zai baka ba. Amma in aka ce ma za a yi yaccin ƙyan nan, abin ya zama doka ne gaba ɗaya a ƙasa, to mutane duk kowa zai shiga taitayin shi. Sannan kuma ana neman gyara turbar demokradiyya ta zama daidai yanzu a ƙasa. Amma aka ce za a yi ta consensus ana sulhu, to wannan kullum demokradiyyar ci baya take, ba za a ci gaba ba. Saboda me? Saboda me? Ana aiki da kuɗi ne kawai. Amma tana yiwuwa wannan jama'a ƙiri-ƙiri za ka zo, wallahi sai dai ciwon zuciya ka mutane. Dan ƙiri-ƙiri in dai ka san baka yi aiki ba, idan aka zo za a yi ƙato bayan ƙato, to sai ka kunyata. Ga wanda jama'a suke so, wanda lalle tabbas aka ce wannan in an zaɓe shi zai aiki, to jama'a za ka sun zo sun ja mashi layi. Amma mu ba ma son yanzu a koma a ce wai za a yi ci gaba da wani consensus ko za a yi shi ƙato bayan ƙato kawai shine mafita insha Allah.
To amma kana ganin akwai yiwuwar cewa idan misali a ce ma shi shugaban ƙasa ya sa hannu ita wannan doka ta zama, wato ita wannan shiri ya zama doka, kana ganin wato jam'iyyu da kuma su gwamnonin wanda ake ganin kamar tamkar su suke da jam'iyya a hannun sun sa ta cikin aljihunsu, ba za su iya amfani da kuɗi ba, musamman ganin irin halin da al'umma suke ciki, kuma zaɓen da na fidda gwanin nan masu katin ɗin jam'iyya su ne za su yi, wanda yake kuwa duk wanda zai takara ba kusan kuɗin da ake tunanin za a kashe ko wajen sayan yan delegate kila sai ya fi yawa, kuma gwamnonin nan su suke da kuɗaɗen, za su yi amfani da su duk da haka ne su cimma abin da suke so?
Eh, za su iya, amma yanzu mutane sun shiga cikin wani mawuyacin hali wanda mutane Yawwa, suna buƙatar kuɗi, amma ba lalle ba ne kuma kuɗi su yi tasiri a wurin.
Suna buƙatar kuɗi kenan.
Don yanzu mutane suna neman sauyi. Wancan kau ba sauyi ba ne ba gaskiya. In aka ce za a yi amfani da kuɗi, mutane su zo a ba su kuɗi su zaɓa, su je su zaɓi mutum, wannan har yanzu an koma da kenan, ba a barta ba. Amma yanzu idan aka ce za a yi wannan ƙato bayan ƙato, ko an ba da kuɗi mutane suka ce wannan bayan aiki, to mutane ba za su zaɓe shi ba. Don an yi wancan lokacin mun gani, mutum zai zo ba da kuɗin amma ba za a zaɓe shi ba. Wani kuma wanda ake tunanin zai yi ma mutane aiki shi za a zo a zaɓa. Koha kana ji kana gani sai ka zo ka rasa, in ba 'yan gidanka ba ko 'ya'yanka da ka zo ka abin nan, ba wanda zai samu a cikin layi. Kuma in ka yi baka yi mutane komai ba, tun a nan za a nuna ma. Wannan kawai yanzu zaka bi mutane, kana neman mutane, zaka bi gida gida kana bin neman mutane don su zo su yi ma zaɓe. To sai sun tabbatar da me za ka yi musu. In ka je majalisa me za ka yi, za a zaɓe ka, a zo a bi layi a zaɓe ka, kai ma mutane alƙawura, in ka cika alƙawarin da kai, insha Allah next time an ka dawo da gudu za a zaɓe ka, ba magana kuɗi ba ne.
To misali yanzu tunda da mun san cewa wannan doka tana wajen shugaban ƙasa, wasu kuma suna ganin cewa su gwamnonin nan duk ma wani hanyoyi za su bi domin su tabbatar cewa wannan batu dai bai riga zama dokar da za a yi da ita ba. Bisa na tunanin kana ganin menene wato karanto na cewa gwamnonin suka san duk halin da za su bi ke sun ga cewa sun gurgunta wannan doka?
Ta ai kamar yadda na gaya ma, su a gwamnoni a taƙaice yanzu in dai suka ce za su yi wannan ba za su bari a wato su ba neman gyaran demokradiyya suke ba. Kawai suna neman dai su lalata kowa dai ya samu gwamna ya ce shine shugaban jam'iyya, gwamna shine komai na jam'iyya, kuma gwamna shi sai wanda yake so, gwamna sai ya zaɓi kuɗi, ya ɗebi kuɗi ya ba mutane a je ya ce kuma ga wanda yake so a zaɓa, in ba haka ba za a yi. Amma mu ba ma fatan su je su ruguje wannan abin da suke neman a shugaban ƙasa ke neman ya rattaba mu hannu, abin ya zama doka a ƙasa wanda kowa zai zo, duka jam'iyyun ƙasa gaba ɗaya za su zo, dole wannan abin ya zama doka, su zo su bi wannan dokar da aka sa. Amma in aka ce sun zo sun ɓata, sun je sun hana shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan abin ɗin, to kaga su har yanzu ba neman gyaran demokradiyya su suna yi ne kawai don kansu da al'ummar su, ba kuma aiki suke son su yi wa mutane ba. Dan ɗaiɗaiku ne cikin su ma ke yin abin da mutane za su zo su ɗan yaba su. Dan gwamnonin da yawa wasu wallahi ba in ma za a dawo yanzu ba dawowa za su yi ba, peace be lillahi, saboda ba su yi mutane komai ba.
Wato musamman ma waɗanda ake ganin ko suke da wani wa'adi ko kuma da a ce
Wanda yanzu mu wanda duk ma ke kawo nan tarnaƙin su ne wanda suke ganin kamar wa'adin su ya ƙare, su suna ganin yadda za su yi. Sannan kuma ka san yanzu majority ma duk siyasar ubangida ce. Idan ni zan tafi ma zan gaya ma zan ɗora ka za ka bani kaza. In na ɗora ka kan mukamin nan, kujerar nan ka hau, kai ma dole kuɗin da kake ka ba da su kake kai recover ɗin abinka. In ka yi recover ɗin abinka ka zo, sannan kuma sai abin da ka ga dama. Sannan kuma ba kuma kai da ka tafi ka bar kujerar so kake ma duk lokaci kai ma ka rinka sa wani yayi. Ai abin da ke kawo faction ɗin kenan tsakanin Da incumbent gwamna da wanda kuma ba incumbent, wanda yake ya riga ya sauka. Matsalolin ne dole ne ya riƙa kawo ya ce a je a mana kaza, a yi mana kaza, abin da kai ka ga shi gwamna ya ga ga wahalan da ya sha, gashi da ƙyale zo, gashi bai rikuba din wasu abubuwa wanda ya, sannan kuma a riƙa tilasta shi sai ya riƙa ba da wasu kuɗaɗe daban-daban wanda ba tare da mutane sun sani ba. Wannan tsakanin shi da shi ne, ubangidan shi ne, sai ga an zo an samu tarnaƙaƙi ba shi.
To idan muka koma batun abin da ya shafi shi kan zaɓen shugabannin, wasu na ganin tunda misali ta kamar jam'iyyar adawa, babbar jam'iyyar ta PDP ta yi zaɓukanta tun daga na unguwanni, wanda za a iya cewa kenan mazaɓu, za a iya cewa wato mazaɓu kenan, har an tafi har an yi na ƙananan hukumi, an yi na jiha ma, har an yi zaɓe na ƙasa. Wanda ke da yanzu haka kusan ita jam'iyya mai mulki ta rage, su har yanzu ba su kai ga sun yi zaɓen shugabanninsu na ƙasa ba. Amma dai a wannan taron da aka yi tsakanin shi gwamnoni da kuma shi shugaban ƙasan, an tsayar da lokacin cewa za a yi zaɓen a watan 2 na shekara mai zuwa. Sannan kuma al'ummar ƙasa sun tunanin cewa batun wannan zaɓen tinki nan da 'yan majalisa suka riga suka yi wannan doka, an tunanin a nan za a tattauna da ita. Amma kuma ko da an tattauna din, babu da wasu maganganu masu ƙarfi da suka fito domin a ji shin me suka gaya shugaban ƙasa, kuma sannan me shugaban ƙasa ya ce musu. Duk da su ma ɓangaren 'yan majalisa suka yi saka shugaban ƙasan sun fito sun nuna cewa shugaban ƙasan dai suna sa ran, sun nuna dai lalle zai sa hannu akan wannan sabuwar doka. To a naka tunanin kana ganin me yasa su kamar ta jam'iyyar adawa har yanzu ta kasa gudanar da wannan zaɓe na wato na shugabanci na ƙasa?
Wato abin ne ga nan ga nan, wannan sun taso suna da buƙata, wannan shi ma kamar chairman committee din yana da interest ne akan wasu wanda yake ganin nashi ne. Sannan kuma su kuma waɗannan ga su nan su ma suna da buƙatar abin kuma daga North Central, daga North West, daga North East, duk mutane sun fito suna da buƙatar. To amma shi kamar ya zo ya sa interest ɗin shi a ciki, wanda kamar Central Working Committee ɗin nasu baya
Wato kwamitin tsare-tsaren.
Yawa, kamar ba sa yin abin da ya dace, sai dai abin da kawai shi shugaban mai riƙon ƙwarya ɗin na jam'iyya gaba ɗaya ya yi musu. So to kasan yanayin yanzu su sun riga sun zaɓen su na ƙananan duk local ward ward zuwa ƙananan hukumomi zuwa kuma state. Yanzu abin da ya rage masu su yi na abin nan, to suna da interest ne, babban interest gare su, shi yasa suka ƙi tsaya su yi abin nan, suna son su yi nominating a duba a ga waye ne ya cancanta a zo a sa shi. Amma kuma sun yi magana ma shi shugaban ya yi magana cewa shi dai yana son ya ba da wannan kujera daga North Central. So North Central ɗin ba mu san waye ake son a zaɓa ba. Su ma dai wannan da namu daga North West da kuma North East duk suna nan ƙoƙari dai su ga yadda sun dai convention su ma dai sun samu sun riƙe wannan kujera.
Amma kuma shi shugaban wato ƙungiyar gwamnati na jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi, wato Atiku Bagudu, ya fito ya nuna cewa ai sun yi hakan ne domin wasu jihohi suka rage sun guda huɗu ne ko biyar su kammala nasu zaɓuɓɓukan da suka rage. Sannan kuma batutuwan da ya shafi bikin Kirsimeti da sabuwar shekara duk a samu a gama idan aka dawo sabuwar shekara, duk da cewa ba tsaye da rana ba, amma dai duk an riga gama wannan shi zai sa wato zai ba su dama har su ɗauki duk wasu matakai su bi ƙa'idoji a gudanar da wannan zaɓen. Kana ganin wannan ba hujja ba ce?
Eh to, hujjoji ne gaskiya. Hujjoji ne tunda akwai sauran state ɗin da ba a iya samu an gama, sun gama convention saboda akwai tarnaƙaƙi. Ba ma suna da yawa ma jihohin wanda akwai tarnaƙaƙi a cikinsu, kamar su Kano, su Kwara, suna akwai suna nan da yawa wanda sun fito, shugabanninsu sun fito, maimakon a zaɓi mutum ɗaya an zaɓi mutum uku, wasu kuma an zaɓi mutum biyu daban-daban.
Wato a yi
So dole sai an je yawa an yi zaɓe daban-daban, dole sai sun je sun naɗa kwamiti, sun je ɗin sun ɗan samu reconciliation, an daidaita, sannan a dawo a haɗa kan a ga yadda za a yi, sannan kuma a zo a ta yadda da in ba su yi haka ba gaskiya za a samu babbar ɓaraka a nan gaba can wajen zaɓen. Shi yasa suka kasa ainihin abin. Amma kuma wannan hanzari ne ba gudu ba na yin a ce sai an gama su Kirsimeti su waye ne, duk lokaci ɗaya ne za a yi abin a gama. Amma dai kawai dai kamar yadda na gama suna dai da interest, akwai yadda suke son su gabatar da abin su, shi yasa suka ɗauke su kai su wannan lokacin, suna jiran kuma su ji bayanai daga bakin shugaban ƙasa, kamar in ya yarda a ci gaba da wannan doka da ake ɗan majalisu ke son sa, su ma akwai ƙudurinsu da suke son su kawo su ba
To misali da muka dawo batun abin da ya shafi zaɓen ƙato bayan ƙato ɗin nan, ganin cewa su dai kan gwamnoni sun nuna rashin jin daɗin su akan wannan abu, su kuma 'yan majalisa sun riga sun dage suna son abin da suke so a aiwatar kenan, kuma a ciki dai dole ne wani ɓangare shi zai yi nasara.
Muddin idan shi shugaban ƙasa kusan ya zama ya raba gardama. To kana ganin menene ya kamata a yi domin a ga cewa idan duk abin ma dai da ya fito daga wato ɓangaren shugaban ƙasa, walau dai a amince kuma aka san hakan, domin a ga cewa jam'iyyar da tsarin demokuraɗiyyar da an ci gaba dai ba tare da a ci gaba da samun baraka ba?
To, za a iya ci gaba, amma kamar ka san su 'yan majalisu na tarayya da kuma dattijai, akwai ɗan baraka ne tsakaninsu da gwamnoninsu da yawa. Shi yasa suka dage kan sai dole shugaban ƙasa ya sa musu hannu an dawo. Kuma wannan abin shine ake ganin kamar zai dawo da turbar demokradiyya a ƙasa gaba ɗaya. Su kuma gwamnoni ba sa son haka, saboda su sun yi son su yi ɗauki ɗora ne, ga wanda suke so, ga wanda yake musu lobbying, ga wanda bai. Wani kuma ya je ɗan majalisa ne ƙarƙashin su yake, amma ya gina masa rashin kunya, yana wani ne. To dole in baka bi gwamna ba, ba za ka bi. Amma idan aka ce an sa doka, shugaban ƙasa ya ɗan rattaba hannu, an dawo ta zama doka ta ƙasa, doka ga gwamna ma bai da ba hurumin da zai zo ya hana mutum, dan duk wanda jama'a suke so shi za su zaɓa. Shi ma zai je kamfen, idan ya tsaya takara ya je ya sai fom ya komai, idan jama'a suka zaɓe shi, wallahi dama ake za a yi, jama'a ne ake sa a mulka, kuma su za su zo su zaɓen nan. To su kuma gwamnoni ba haka suke so ba. Gwamnoni abin da suke so kawai su dinga yin abin da suka ga dama. Wannan in wanda yake musu biyayya shi suke son su ɗauka su ba, ba wai waye zai musu aiki ba, waye zai ma jama'a aiki, a su ba wannan suke duba, wanda mai musu biyayya shi suke buƙata.
Allah ya sauke.
Amin ya rabbil alamin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda na gaya muku mai ne akan al'amura ne da kullum, wanda kuma ya mana fashin baki akan wato tsarin da kuka ake yunkurin komawa, kamar yadda majalisar ƙasa ta amince da sabuwar doka a ita kanta dokar zaɓe ta batun zaɓen FCE, ko kuma ce kato bayan kato kenan, da kuma irin wato ci gaban da ke ganin hakan zai kawo ga ita kanta ci gaban demokuraɗiyyar, da kuma tsarin da ya kamata a mai da hankali domin a ci ta kanta demokuraɗiyyar samu ci gaba. To injiniya, muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Masha Allah, masha Allah.
Yanzu kuma bari sauran ga sauran wakilan namu domin su kama sauran bangarori da shirin na Barka Safiya na kunsa. Da haka a nan ni Amin Ɗahiru ya kasance tare da su.